أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun alkhairai a tsakanin kwana 3 kuma da buɗi. Sirrin da zaka yi ka samu alkhairai masu yawa kuma ka samu buɗi a cikin yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai ya daidai kana abubuwa amma hanyoyinka ya kulle, duk gurin da ka yi ba ka da nasara, duk abin da ka yi ba ka da nasara, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Idan ya kasance duk abin da ka sa kai ba ka samun nasara, da Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki. Allah Ubangiji ya samu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika akan taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp. Amma abin da muke bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa, domin akwai abin da burjin ka yake so, akwai abin da baya so. Wasu suna aikata abin da burjin su baya so, kuma shi yasa ba sa samu ci gaba. Insha Allah za a bincika maka kuma za a yi maka bayani yadda taurarin ka yake kuma da abubuwan da zaka kula da shi a rayuwa dan samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓa mu kan number wayar mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, date of birth, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, domin da shi ne za mu yi amfani da shi wajen bin diddigin taurarinka. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai ya kasance baka san wannan date of birth ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji shi kadai ne masani game da al'amura bayansa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun kandir, farin kandir guda ɗaya, fari, kandir fari ya kasance fari tas, kandir da ake kunnawa, a samu kandir guda ɗaya. Sannan sai ka samu ƙwai. Idan ka samu na ƙwan kaza na gida babu laifi, kuma in baka samu wannan ba, in dai ƙwan kaza bature ka samu babu laifi. Idan ka samu, sai ka yi rubutu Alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshe, ana rubuta kafa 70. Sai ka kara yin rubutun idza ja'a nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe, shi ma ana yin kafa 70. Idan ka yi wannan rubutun, sai ka wanke wannan rubutun a cikin wani farin roba. A farin roba za ka wanke wannan rubutun, ba cikin wani kalan roba ba, a cikin farin roba. Ka wanke wannan rubutun a cikin wani farin roba. Idan ka wanke rubutun, sai ka dafa wannan kwai din dare dare, ka dafa wannan kwai din bayan sallar isha. Idan ka dafa wannan kwai ɗin nan, da ruwa kawai za a dafa shi. Idan aka dafa shi ya dafu, sai idan za ka kwanta sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala a tsakiyar ɗakinka a ƙasa, sannan sai ka ɗau wannan kwai ɗin da kandur kuma da rubutun da ka yi, sai ka ajiye su. Sannan sai ka ɗau wannan kwai ɗin nan, sai ka yi istighfari kafa 11, a salati annabi kafa 11, la ilaha illallah kafa 11, sai ka karanta Alam nashra kafa 70. Amma kowanne Alam nashra kana karanta kana tofa a jikin wannan kwai ɗin nan. Kana karanta kafa ɗaya kana tofa a jikin wannan kwai ɗin nan. Idan ka karanta kafa 70, sannan sai ka kara karanta iza ja'a nasrullahi zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa 70 kowanne kana karantawa kana tofa a jikin wannan kwai ɗin nan. Idan ka gama.
Sai ka ajiye wannan kwai din a kasa, a kasa za ka ajiye. Idan ka ajiye shi, sai ka ajiye wannan kendir, sai ka kunna kendir nan a gefen wannan kwai din. Kendir nan yana haska kwai din nan. Sannan wannan rubutun shi ma ka ajiye a gefen kendir nan, kendir nan ya haska su duka. Sannan sai ka yi addu'a na fatahi da buɗi da samun nasara a rayuwa. Idan ka gama, sai ka tashi ka je ka kwanta, ka bar kendir a kunne haka. Idan ka je ka kwanta, ka je ka kwanta abunka, da asuba kana farka, kar ka yi wa kowa magana. Sai ka je ka ɗau wannan kwai din nan, ko kendir din ko ya gama ƙonewa ko bai gama ƙonewa ba, kawai da asuba kana farka, kafin ka yi wa kowa magana, sai ka ɗau wannan kwai din nan, sai ka ce bismillah, sai ka ɓare shi, sai ka cinye. Kana cinyewa, wannan rubutun sai ka shanye a take, ka shanye a kai. Insha Allahu za ka sha mamaki alkhairin da za ka samu, yadda al'amuranka zai canza. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Jama'a, da Allah yi ƙoƙari aikata wannan sirrin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin dukkan ayyukan mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.